Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Turƙashi, tun mutane suna ɗaukan wannan abun tamkar wasa, sai gashi yana so ya zama ruwan dare a arewacin Najeriya. Yanzun nan muka kuma samun labarin cewa wata yarinya 'yar shekara 15 ta angwance da wani tsoho a jihar Kanon Najeriya, ɗan kimanin shekaru 70 a duniya. Wasu rahotanni da muka samu ta bayan ƙasa ya kasance cewa shi wannan tsohon babu wanda ya kai shi kuɗi a ƙauyensu, kuma shine mai unguwar garinsu. Wannan ne dalilin da ya sa wannan yarinya ta yanke hukuncin ta auri wannan tsoho mai shekara 75 a duniya. Al'umma da dama na ganin cewa idan har mata suka ci gaba da auren tsofaffin mutane kawai don jin daɗin duniya da kuma kuɗin da suke da shi, to za a samu matsala a nan gaba. Domin kuwa wata masifa ce za ta iya faruwa a cikin al'ummar Hausawa matuƙar ba a ɗauki mataki akan wannan aure da tsofaffi suke wa ƙananan yara ba, kawai don son dukiya da kuma duniya. Hausawa kan ce idan ɓera yana da sata, daddawa ma tana da wari. Idan har 'yan matan sun nuna suna son duniya, to lallai iyayensu ma masu son duniya ne. Domin kuwa da yawa daga cikin mutane suna ganin cewa idan har iyayen nasu suka ce ba su yadda su auri wa'annan tsofaffin ba, to ba ta yanda za a yi su aure su kawai domin son duniya da kuma dukiya. Mu dai fatan mu a kullum shine Allah ka ɗora mu akan turbar gaskiya. Su kuma 'yan matan su yi tunani su gane wane ne mai son su, wane ne kuma ya kamata su aura. Bugu da ƙari kuma ya kamata a ce 'yan matan su san cewa ba wai tarin dukiya shine jin daɗin rayuwar duniya ba. Akwai wasu abubuwa da ake buƙata a rayuwar auren domin ɗorewar farin ciki. Idan har yarinya ta rasa waɗannan muhimman abubuwan a gurin mijinta, zai kasance za ta shiga cikin masifa kuma wanda zai iya zama mata matsala a rayuwar duniya da ta lahira. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta YMY TV domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe a wannan tasha tamu. Mun gode.